Tashar Mi Ke Labari ne muku barka da warhaka. A jamhuriyar Nijar an gudanar da bikin baje kolin kayan amfanin gona da masu fama da nakasa suka noma. Wannan yana zuwa ne bayan samun horo na tsawon watanni ƙarƙashin wani shiri da ke neman raba waɗannan mutane da halayyar barace-barace. Sakataren gwamnatin Damagaram, wato Muhammadu Burema Musi, ya ce ko ba komai, wannan shirin da ke ƙarfafawa masu fama da nakasu rungumar aikin gona zai taimaka musu sosai wajen ganin sun samu abincin da za su ci tare da raba su da dogaro da wani domin rayuwa. Ga dai ra'ayin waɗanda suka samu horo kamar haka.
Duk wa'anda suke aikata irin wannan mugan halaye irin su bara, mun san ba masu nakasa ce, mutane ne da ba su son aiki. Muna kara ba masu nakasa kuzari.
Yana sa attarugu, yana sa rogo, duk dai kayan lambu yana yi sosai. Dalilin wannan garka da aka mishi, ana samun amfanin ta sosai.
In kai ƙarfin abinci, kai ƙarfin kanka, kuma kai ƙarfin abin da zaka je ka nema a wajen wani. Shine muka ce mu ma mu zo mu baza koli a san abin da muke yi. Mutane ne masu lahiyar su lau, zuciya su ta mutu, suke zuwa suna barace barace, suna bata ma Nijar suna.
A wannan rayuwar shi ta canza sosai, tunda a lokacin nan da bashi da wannan kayan duka, in ya huto sai da yan gidansu an taimaka mishi wani abu hakan ga, kuma sun yi noma haka su samu su ci. Amma yanzu kuɗi yana yawan yawan shiga a cikin gidan nasu.
Mi Ke Labari, Shamsiya Abubakar daga birnin Bruxelles, Jamhuriyar Belgique. Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.